To fa, sai kuka ji gwamnan jihar Niger ya haramta wa duk wani malami a jihar Niger yin wa'azi har sai ya je ya biya kuɗi an bashi lasisin wa'azi. Wannan sabon doka a jihar Niger ta janyo ɗan lokacin cece kuce a jihar. Wasu na ganin da cewa abin da aka yi an yi daidai, wasu na ganin da cewa fa wannan ciwo addini fuska ne. Ta ya zaka ce wa malamin addini wai sai ya je ya biya lasisi tukunna ya wa'azi kamar wani direban mota? Kan gaya muku, dokar ba nan ta tsaya ba fa, ta ce duk wani malami idan ya wuce wata 2 bai karɓo lasisi ba, sai an hukunta shi. Kuma dokar ba iya ka karɓo lasisi kaɗai ta tsaya ba. Bacin ka karɓo lasisi, duk wa'azin da za ka yi kafin ka hau mambari fa sai ka gwamnati ta tace ta tabbatar da cewa wannan wa'azin ya inganta tukuna za ka hau ka mambari ka ba da shi. Ma'ana dai a taƙaice baka isa ka yi wa'azin da gwamnati ba ta yi approving ɗin shi ba. Domin gwamnati ba ta bari kai wa'azin da zaka soke ta ba. Wasu mutane suna ganin cewa fa kamar so a amfani da damar ne ba wajen a hana malamai yin wa'azin gaskiya. Har yanzu zan yanke muku dogon labari ya koma gajar. Gwamnan jihar Niger ya ce fa shi bai haramta yin wa'azi a jihar Niger ba. Kawai dai sharuɗa ya gindaya: na farko sai ka karɓi lasisi, sannan kuma sati 2 kafin ka hau mambari ka yi wa'azi sai ka gwamnati ta kalla kafin ka yi shi. Magana ta gaskiya kawai ba iyaka malaman musulunci kaɗai aka yi ba, har da fastoci ma duka wannan dokar ta bi ta kansu. Kamar da gaya muku, akwai mutanen da ke muna da wannan dokar domin suna ganin da cewa fa akwai mutanen da ke hawa wa'azi su dinga ɓaro magana anyhow. Wani lokacin ma kana cikin tafiya za ga mutum ya ɗaga loudspeaker akan hanya yana kira waɗancan abubuwan da ba a so a dinga faɗar su da ƙarfi. Da ɗaya ɓangaren wasu suna ƙin wannan dokar domin suna ganin cewa kamar siyasa ce. Domin wannan zai hana freedom of speech akan mambari. Kuma gwamnati ta ce control ɗin freedom of speech domin za ta hana malamai su faɗa abin da ke ransu sai abin da ta ga dama. Amma kamar yadda aka saba, ku gaya min ra'ayinku akan wannan doka a comment section. Shin kuna ganin cewa wannan doka abu ne mai kyau ko mara kyau? Ku gaya min dalilinku da kuma ra'ayinku. Allah sa mu dace.